Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ƙarshen ƙarya kashi na 14. Labarin ya ci gaba da cewa ‘yan matan suka kalli juna suka tuntsire da dariya. La, kin ga fitsari yake yi. Hafizu takaici ya mamaye shi, amma duk da haka sai ya ƙaƙalo murmushi tare da watsa hannu sama ya ce, "Kada ku damu ‘yan mata, duk a cikin wanka ne." Suna dariya suna kallonsa suka tafi suka bar shi a nan tsaye a bushe. Hafizu ya bi su da kallo, ya yi ƙarfin halin cewa da su, matsalar 'ya'yan talakawa kenan, walaƙanci. A yanzu duniyarsa ta gigita, ƙuncinsa ya yawaita, damuwarsa ta ruɓanya, murnarsa ta koma ciki, ashe dama bai samu lafiya ba? In ya je gida abu na farko da zai fara yi shine ƙoƙarin samun kuɗin zuwa asibiti. A lokacin da yake shirin ci gaba da tafiya ne, aman wata dariyar mugunta ya baƙunci kunnensa, ya leƙa kowace kusurwa bai ga kowa ba. A lokacin ne wata buɗaɗɗiyar murya mai kama da amsa kuwa ta fara da cewa da shi, "Kada ka wahalshe da kanka zuwa neman lafiyar cutar da ba kai ba rabuwa da ita har zuwa lokacin da za ka yi nadamar halinka da kanka. Tuno da cewa na yi maka tanadin ƙuƙuba da bala'i har sai ka galabaita matuƙar kana nan akan bakanka kana taka rawar da ba ta dace da kai ba. To, bayan yayyan fitsari, ka shirya wa haɗuwa da wasu cututtukan 10, uƙuba 10, masifa 10. Ƙaddara cewa zaman lafiya ya yi maka rata, ha'ula'i da duk wani nau'in abin ƙi yana tunkarar ka, ni ce Zara." Aka sake bushewa da wata mahaukaciyar dariya, Hafiz ya fashe da kuka kawai. Ba don ya saba da rayuwar da yake ciki ba, da tun jiya ya bar ta. Ya rasa yadda zai yi ya iya rayuwa ba tare da mata ba, ba tare da ƙarya ba, ba tare da kuɗi ba. Ya rasa yadda zai yi ya bar wannan rayuwar da ya saba. A tasha ya zauna cikin mota a cikin jama'a, kwatsam sai fitsari ya zo masa. Direban motar da ya ga haka ya ce da shi fa ba zai ɗau Hafiz ba. Da ƙyar aka lallashe shi aka ba shi baki ya aminta zai ɗauke shi, amma dole sai dai ya shiga but. Haka Hafizu ya shiga but kamar ƙullin kaya, hayaƙi da zafin wani barkono da aka jefa a ciki a gefe a cikin wata leda suka tilasta masa zubar da hawaye tun daga lokacin da bus ɗin ta tashi har izuwa inda zai sauka. Da Hafiz ya fita sai direban ya ce da shi, "Malam, Allah ya kawo sauƙi." "Amin," ya ce da shi ƙasa-ƙasa, ya ce a cikin muryar da ta galabaita. Haka ya rarrafa yana zubar da hawaye yana yoyon fitsari har ya isa ƙauyensu. Sa'ar da ya isa garin da babansa Jikan Karci Fallau ya fara cin karo a kwararansu dab da dannin kara, ya janyo sabuwar garma a wata kasuwar ƙauye da ke maƙwabtaka da su. Jikan Karci Fallau ya haɗe rai, yanzu kam dole Hafiz ya san yadda zai yi, saboda shi kam ya je bango. Baya da haka kuma rumbunsa ya faɗa, dabbobinsa sun ƙare, duk dalilin yawan buƙatun Hafizu. "Hafizu, wai in ka gama karatun nan ƙasar nan za a baka ne gaba ɗaya?" Bai damu ya gaisa da Hafizu ba, bai kuma lura da yanayin da yake ciki ba. Hafizu yana shirin yin magana kenan sai fitsari ya tsinke masa. Jikan Karci Fallau ya ja da baya, ya sau baki yana kallon Hafizu tare da mamaki. "Hafizu, menene hakan?" Hafizu ya yi busasshen murmushi, "Yoyon fitsari nake yi baba. Na je asibiti neman magani shine suka ce ba za su yi min aiki ba sai an kai musu kuɗaɗe." Mujaddadi Jikan Karci Fallau ya girgiza kai tare da haɗiyar yawu ƙut. "Hafizu, ina tabbatar maka da cewa a wannan karan na gaza, na gaza, saboda duk abin da na tara ya ƙare. Abin da zan iya yi maka yanzu shine mu je ana jiƙa maka sassaƙe, ƙila ko a dace ka daina fitsari a tsaye ba shiri kamar saniya." Da suka je gida sai cikin Hafizu ya ƙulle, kansa ya fara sarawa, dole ya kwanta ya baje a ƙasa ba tare da ya shirya wa hakan ba. Mamansa ta kawo tabarma ta shimfiɗa masa, sa'an nan ta ɗauke shi daga ƙasa zuwa saman tabarmar. Bayan kwana 2, ga Hafizu nan a kwance a tsakar gidansu ga Jiƙe-jiƙen saiwoyi nan kala-kala a gabansa, ga wani kwano nan cike da baƙin busasshen burabusko da miyar kuka a gefensa. A tsawon kwana 2 da ya ɗauka a ƙauyen, ya rame, ya jeme, ya fita hayyacinsa. Ba kowa ne ke iya kusantarsa ba saboda zarnan fitsari. Mahaifiyarsa ce kawai ke zuwa gare shi ba tare da ta toshe hanci ba. A yanzu da yake kwance, gaba ɗaya mutanen gidansu ba sa nan, sun tafi roron wake gona. A yanzu da yake kwance jikinsa da sauƙi sama da sauran ranakun da in cikinsa ya fara ciwo yana tsula fitsari a wando, sai dai ya yi ta rusa kuka kawai. Jikan Karci Fallau yana toshe hanci yana ɗora masa sassaƙe. A yanzu da yake kwance, Hafizu kewar fararen 'yan matan kwaleji ita tafi damunsa. Daga inda yake kwance a yanzu yana iya jin sallamar da ake a ƙofar gidansu, yana ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. Ya yi namijin ƙoƙari ya miƙe tsaye yadda nufin fita. Da ya fita sai mamaki ya mamaye shi saboda ya ga wata fuska da ya sani a wani lokaci can baya, lokacin da ya yi karatu a makarantar sakandaren kimiyya da fasaha da ke garin Kafin Hausa. Farin matashin sanye yake da riga shit da jeans ɗan siriri, ɗan siririn tabaran da yake bisa dogon hancinsa ba ƙaramin ƙara fito da kyawunsa ya yi ba. Tare da murmushi muryarsa na rawa ya ce, "Wa nake gani kamar Bashir Rukoba?" Ya yi murmushi tare da rausayar da kansa. Hafiz, ba shakka ni ne, ba shakka shi ne, shi ne Rukoba, shi ne mutumin da a ranar ƙarshe da zamansu a makaranta, ranar da suke ban kwana, Hafiz ya ce da shi babansa ya ce yana haɗa makarantar nan ƙasar Ingila zai kai shi ya ci gaba da karatu. Shi ne wanda Hafizu ya taɓa yi masa ƙaryar ya taɓa haɗuwa da 'yar sarauniyar Ingila a wani yawon buɗe ido da suka je ƙasar. 'Yar sarauniyar da ta gan shi ta yi tsalle ta tuma, ta ce ita Allah ya karta ya rufe, ita fa ta samu miji, in ba shi ba sai rijiya. Shi ne wanda Hafizu ya taɓa faɗa masa cewa suna da gida a Kaduna da Kano da Ibadan. A Abuja kuwa babu unguwar da ba su da gida. Rukoba, sai ga ka a ƙauye, me ya kawo ka? Hafizu ya faɗa tare da mamakin dalilin zuwan abokin nasa ƙauyensu. Rukoba ya yamutsa fuska. Aiki ne ya kawo ni, ɗan sanata, ya Abuja? Amma fa na yi mamakin ganin ka a ƙauye. Da yake mai hali baya fasa halinsa, sai Hafiz ya kada baki ya ce, Na je yawon buɗe ido ne wani garin Fulani, ‘'ya'yansu suna gwajin harbin kibiya, ba su lura da ni ba, suka harbe ni. Duk manyan asibitocin duniya ba inda babana sanata bai kai ni ba, amma ba sauƙi. A ƙarshe aka kwatanta mana garin nan wajen wani baushe da ya shahara a wajen maganin tsini da kaifi, shi ne aka kawo ni. Rukoba ya girgiza kai. Ko kusa ko alama bai yarda da wannan almarar ta Hafizu ba, saboda tuntuni ya fahimci cewa Hafizu kura ce kawai aka lallaɓe ta da kan rago. Yanzu ya san komai game da shi. Ni kuma bayan rabuwarmu a makaranta sai na samu aikin ɗan sanda. Hafizu ya zaro ido a firgice. Mutuwa kusa kawai zaka ce mini, sai na fi ganewa, Rukoba. Ya yi murmushi kawai. A yanzu haka ina aiki ne a ƙarƙashin hukumar binciken masu muggan laifuka reshen masarautar Gumel, kuma an turo ni ne na kama wani ƙasurgumin mai laifi a garin nan. Hantar cikin Hafizu ta kaɗa, kada dai a ce bayan kwana 2 baya nan Hadiza ta bayyana. A'a, ba haka ba ne. A bashe ka balho dilan ta baƙar taba ya zo kamawa, haka zuciyar Hafizu ta saƙa masa. Ayya, ka san babban dilan wiwi na lardin nan a garin nan yake, shi ka zo kamawa? A'a, ai wannan ba mai laifi ba ne akan wanda na zo kamawa. Ya za ka kwatanta laifin mutum mai farautar ran ɗan uwansa da kuma na dilan ganye? A taƙaice dai Hafizu, an turo ni gare ka, za ka je ka amsa tuhuma. Hafizu ya ja da baya a firgice cikin tashin hankali da razani, ya kalli Rukoba bakinsa yana rawa ya ce da shi, Ha ha haba abokina, ya za ka yi min haka? Rukoba ya taɓe baki tare da zunkuɗa kafaɗa. Kai ka yi wa kanka haka. Yanayin aikina ne ya zo da haka. Ka ƙyale ni na yi aikina, tunda a lokacin da ka gudanar da aikinka ka kai 'yar mutane cikin dokar daji tare da yunƙurin hallaka ta, ba wanda ya hana ka. Hafizu ya ɗora hannu a ka ya fara shirin fashewa da kuka. Ba shakka Hadiza ta bayyana. Ya aka yi aka gano garinsu? Ina Gwaska? Rukoba, ba ni kaɗai ya kamata ku kama da laifi ba. Babu buƙatar ka koya mana aikina. Tuntuni Gwaska ya tsufa a hannunmu, shi ya faɗa mana komai game da kai.
Rukoba ya juyar da kansa baya. "Sajan, Kofur, kuna ina ne?" Wasu motsatsun 'yan sanda biyu suka bayyana a gabansa suna muzurai. Ya nuna Hafizu wanda jikinsa yake rawa tamkar mazari. "Gashi nan, ku saka masa ankwa." Kofur ya fara kici-kicin sawa Hafizu ankwa, sajan kuma ya zagaya bayansa ya cika hannunsa da ƙugunsa. Rukoba ya ci gaba da cewa, "Hakika Hafizu, Allah ya baka basira tare da hikimar da ba kowanne mahaluki yake da wannan baiwar ba, amma maimakon ka yi amfani da wannan baiwar ta hanyar da ya dace wajen kawo wa al'ummarka ababen da za su ci gaba, sai ka yi amfani da ita wajen yin abin da a ƙarshe zai rusa ka, ya rusa rayuwarka. Yanzu menene ribar ƙaryar da ka yi ta shirga mana a makaranta? Ba kunya ba tsoron Allah, yau ga ni a ƙauyenku, garin da ka taso, ka girma, ka yi wayo. Na ga gidanku, gidan da ko tattabara ce aka ce take kwana a ciki, dole na tausaya mata, saboda akwai barazanar waɗannan sukurkututun ɗakunan naku su rubto mata ta cimma ajalinta cikin dare." 'Yan sandan suka tasa Hafizu gaba, jikinsa ya yi sanyi kamar kazar da aka watsa wa gishiri, suka tasamma zuwa su je su jefa shi cikin motarsu shiga ba biya. Rukoba yana biye da su ya ci gaba da cewa, "Yanzu Hafizu, menene ranar irin wannan ranar? Kowa ya ganka a haka, ko shakka babu zai fassara ka ne a baƙin mai laifi. Daraja da mutuncinka za su zube a wajen mutanen da suke ganin ka da su. Wataƙila da ka tsaya inda Allah ya ajiye ka, da baka haɗu da waɗannan masifu da na ji labarin aukuwarsu a gare ka ba. Wataƙila da tuni ka zarce inda kake a yanzu, da baka koɗe ka jeme ka rame ba. Dama alhaki kwikwiyo ne, mai shi yake bi, kamar yadda ramin ƙarya komai tsawon zamani yake ƙurewa." Tun daga nesa suka hango mutane sun zagaye musu mota, mutanen suna kallon ta ne saboda wataƙila idan ta tafi sai sun yi gagarumar sa'a wata motar ta ƙara shigowa garin nasu a shekara ɗaya mai zuwa nan gaba. Sai da suka ƙara kusan ƙarasowa jikin motar, sa'an nan mutanen suka waigo suka riƙe baki tare da mamakin ganin Hafizu a cikin ankwa. "Allah ya ƙara maganin shege kenan ɗan cinwa," shi ne abin da mafiya yawa a cikinsu suke faɗa. Babban burinsu a rayuwa shi ne su ga ranar da Hafizu ɗan ƙarya zai tozarta, su ga ya wulaƙanta, saboda ya daɗe yana musu kallon rainin wayo, yana musu kallon gidadawa, don haka suke jin haushinsa. Da suka ƙaraso, sai mutanen da ke zagaye da gurin suka dare suka ba su hanya. Suna gani 'yan sanda suka jefa Hafizu a bayan motar, sa'an nan suka bi bayansa. Rukoba ya juya zuwa gaban motar inda zai zauna a wajen mai zaman banza, har ya buɗe motar zai shiga kenan, sai kuma ya dawo da baya zuwa inda Hafizu yake tare da Kofur da Sajan a zaune a bayan motar. Hafizu ya cusa kansa tsakanin cinyoyinsa yana ta famar rusa kuka. To fa ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Masu sauraro, mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.